Ƙasarmu suke ko wajenta. Allah ka kare mana ƙasarmu da kariyarka. Jami'an tsaronmu na FDS, mun jinjina muku kuma mun ƙara jinjinawa saboda irin jan ƙoƙarin da kuke yi. Allah da rahmarsa ya ba ku sa'a kun cafke shaidanu marasa imani, abokanan su mai dalili, mai idanun kwalba, 'yan ta'adda guda shidda kuka sa su ga hannuwanku tsakanin Makalondi da sauran ɓangare na cikin ƙasarmu ta Nijar. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ba ku nasara kuma ya dafa muku a kowane lungu na ƙasarmu, ya kare mana ita da kariyarsa. Allah, muna maka godiya cikin ikonka da rahamarka, Allah ka kawo muna daidaito da kuma alamun daidaitawa tsakanin al'ummar Nijar da al'ummar Najeriya. Ma'ana alhamdulillah mun samu cikin ƙasarmu ziyara ta ministan ɗin harkokin ƙasashen waje na Najeriya, wanda ministan ɗin harkokin ƙasashen waje na Nijar ya karɓe shi saukar da ya yi domin a samu maslaha a zamantakewar Nijar da Najeriya. Alhamdulillahi, Allah mun yi godiya da ka ƙaddarci wannan ministar ɗin dai har yanzu dai shi ne wanda ya ta maganganu, kalamai waɗanda ba su da daɗi ga ƙasarmu, kuma Allah ya ƙaddari kuma shi ne ya zo neman maslaha ta hanyar da za a gani a samu mafita tsakanin al'umma guda biyu. Nijar dama zaman lafiya muke nema, mu al'ummar Nijar ba mu ƙyashe ma kowa arzikin da ba Allah ba shi a duniya. Tun asaliya gwamma mu mu je mu yi maka aiki ka biya mu mu koma ƙasarmu da mu zo mu yi maka ganin ƙyashi bisa ga dukiyar da Allah ya baka. Kun ga alhamdulillahi al'ummar mu ta Nijar hankurin mu baya lalacewa. Shugabannin mu Allah ba su haƙuri ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. Kun ga abubuwa na alheri na ta faruwa, ba irin kiraye-kirayen ƙarairayi ba da mai dalili yake tsugunnawa kullu yomin shi tsara ƙarya, a'a an ciyo bashi kaza, a'a ana ɗaukar bashi kaza. Can ƙasashen da kake raɓe-raɓe cikin su, mai dalili, sun fi kowa bashi a cikin doron ƙasa yau a duniya. Ka je ka tambaya, za a gaya maka. Shawara ya kamata ka ba su domin su daidaita al'amuransu. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ziyara da ministan ɗin harkokin ƙasashen waje kai ma Nijar jiya, sai mu ce alhamdulillahi, Allah tabaraka wa ta'ala shi saka ma wannan ziyara da alheri kuma shi sanya ita ce sanadiyyar da za a samu maslaha tsakanin al'umma guda biyu, Nijar da Najeriya, uwa ɗaya uba ɗaya, Hassan da Husaini. To masha Allahu, ‘yan uwa masu albarka, daga cikin wannan ɓangare na ziyarar da ministan ɗin harkokin waje na Najeriya ya kai ma takwaran aikin shi na ƙasar Nijar, sai mu ce mun yi ma Allah godiya. An samu mafita kuma ana kan mafita insha Allah. Allah ya kawo mana mafita gaba ɗaya. Muna da ‘yan uwanmu da suke zaune ƙasashen waje da wani da shike zaune a cikin ƙasar Nijar. Na farko dai za ku fara ganin wannan bayani da ya fito ga bakin wani ɗan Nijar mazauni ƙasar Algeria. Za shi ba ku bayani bisa ga wannan ziyara da an samu cikin ƙasarmu.
Fatan dai mun tashi lafiya, barkamu da wannan sahiya ta Alhamis da mun da cikin wannan gida na TV Muleka Magani. Muna jin da irin bayanan da mai dalili gayi, to mu ba haka muka gani ba. Kuma muna alfahari, muna murna da jin daɗin zuwan minista na waje can Najeriya zuwa ƙasar mu ta Nijar. A ƙarƙashin mulkin Alhaji Abdurrahman Bilgeriya Tchiani. Allah ya saka musu da alkhairi. Mun ga iko kuma suna bincike dangane da ainihin wato miyagun kaya da aka shiga da su, suna kama 'yan ta'adda. To mu dai muna murna, muna alfahari zuwan nan minista don yin maslaha, don haɗa kan SAB da Najeriya da Nijar. Muna godiya, muna jin daɗi mu da annan Algeria. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillahi, ‘yan uwa masu albarka, wannan bawan Allah sunan shi Malam Yakubu, mazauni ƙasar Jazair, ita ce Algeria. Daga nan kuma za mu rarrafa mu samu mu kuma saurari wannan ɗan Nijar shi ma mazauni ƙasar Libya, nashi bayani da ya yi a cikin wannan ziyara da an kai ma Nijar ta neman maslaha tsakanin al'ummar Nijar da kuma ƙasar Najeriya.
Mu dai 'yan Nijar da 'yan mazamna Libya muna.
Muna jinjina ma shugaban ƙasanmu Abdurrahman Tchiani mai albarka, shugaban shugabanni, shugaban mai albarka, shi da jama'an shi duka. Muna zama a Libya, amma muna fatan Allah ya kai mu gidajenmu mu zauna yanda muke aiki nan da kiwon nan da garaken nan da muke. Allah ya kai mu gida mu yi ta a Nijar ta bunƙasa. Kuma game da 'yan uwanmu 'yan Nijeriya, jininmu ne, 'yan uwanmu ne na jini. Kuma Allah Ubangiji ya haɗa hankulanmu, mu kai zuciyarmu nesa, mu shirya mu da su. Dama mu ba mu musu komai ba, su ne suka shiga haƙƙinmu. Mu da su, amma duk da haka mu 'yan Nijar Allah ya ba mu haƙuri mai yawan, alhamdulillah. Alhamdulillah, 'yan Nijar duka suna da haƙuri.
Masha Allahu, baya da wannan kuma bayani da wannan mazauni ƙasar Libya ya yi ɗan Nijar, sai kuma mu koma can cikin ƙasa, can cikin gida Nijar, akwai wani bawan Allah shi ma mai suna Malam Haruna Diaspora akan wannan ziyara dai da wannan minista na harkokin ƙasashen waje ya kai cikin ƙasar mu ta Nijar da kuma karɓuwar da ya samu a cikin ƙasar Nijar.
Assalamu alaikum Alhaji Jafar. Ina ma godiya da tambayoyin da kai mini kan zuwa minister na Affaires étrangères na Najeriya ya zo Niger. Tambayar da kai mini ina godiya, kuma Leka Mun Gani TV zan ba da ansa sosai. Mun yi godiya ga Allah. Allah da ya kawo wannan ranan. Minister na Affaires étrangères da ya zo Niger. Mun gode ma Allah ƙwarai. Wannan muke nema tun dama, a samu irin wannan hudda na diplomasiya, kuma Allah ya kawo shi. Minista na Affaires étrangères da ya zo, gaskiya alhamdulillah, mun gode ma Allah ƙwarai. Allah, mun gode ma Allah, zuwan shi yayi kuma mun tarbe shi, da aka tarbe shi kuma alhamdulillah. Tsakanin Niger da Najeriya Hassan da Hussaini ne, kuma mun yi godiya ƙwarai, mun yi na godiya ƙwarai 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 ma muka yi godiya. Allah ya saka musu da alheri. Sun yi aikin latijantaka, minista Affaires étrangères.
To alhamdulillahi, ‘yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu addu'a, mu ci gaba da dauriya dai, mu dage, abubuwa za su gyaru kuma suna kan gyaruwa insha Allahu. Ƙasar mu dai kamar yadda muke cewa ita kaɗai muke da ita, ba mu wani abun da ya fi mana ita bayan addinin Allah, ba mu da wani abun da ya fi mana ita. Kuma yadda duk za mu yi ƙoƙarin da za mu kare ƙasar mu mu yi, mu tashi tsaye mata da maza, duk wani abu da muka gani wanda muna shakka da shi ya tunkaro ƙasar mu ko kuma yana cikin ƙasar mu, wallahi mu faɗa ma jami'an tsaro domin su suna da maganin wannan abu insha Allah. Idan haka ‘yan uwa masu albarka, muna godiya bisa ga dauriya da kuma jimirin sauraren wannan talabijin namu mai suna Muleka Mu Gani TV. Ko da yaushe muna kawo muku bayanan abin da ke faruwa a cikin ƙasarmu. Allah kare mana ƙasarmu gabas da yamma, kudu da arewa. Allah muna roƙo gare ka ka kama ƙasarmu ruwan sama mai albarka, a samu cimaka da al'umma su ci su sha, dabbobinmu su ma su ci su sha. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da lafiya a cikin ƙasarmu. Salamu alaikum wa rahmatullahi.